Samu wani abu ya shiga mahaifarta na daga ko yiwuwar shigar wani abu mahaifarta daga wani namiji daban ba mijinta ba. To me ake buƙata ta yi kafin a ce ta yi aure, ko kafin a ce in mai miji ce ma mijin ya sadu da ita? Tunda idan misali mace wadda take da miji sai kuma ta yi zina, to za a ce mijin kada ya sadu da ita har sai ta yi istibra'in nan, don a tabbatar cewa ko da ciki ya bayyana, cikin daga mijin ne ko daga wannan zina. Ba shi ne ma'anar istibra'i dama, neman kubutarwa.
Na'am.
Neman kubutarwa, wato don a kuɓutar da mahaifa cewa ba ciki a ciki, cikin da ba daidai ba ne a shari'a.
الحامل.
Shi yasa ake cewa ita idda asali an ciro ta daga kalmar adadu, idaya, saboda cewa ko dai ana yin ta da watanni ne, idayar watanni, ko kuma da tsarki, ba idayar tsarki. A shari'a abin da ake nufi idda shine almuddatul muqarraratu shar'an liman ilma'at min nikahi ghairi sahibil idda, mudda da shari'a ta ɗiba don a hana mace daga ta auri wani daban ba wanda take wa idda ba. A ita idda nan da nan gaba za a ji wanda aka faɗa a baya, sababi biyu ke kawo ta, ko dai saki ko mutuwa.
Na'am.
Kuma iri uku ce idda, iri uku ce yadda nan gaba za a ji. Akwai iddar mace da take jini, wadda wannan tsarki uku ne yadda za a ji. Akwai iddar da ake da watanni, dangane da wadda ba ta jinin, ba ta fara jinin ba ko ta daina. Akwai idda kuma da ake da haife ciki. To shi a nan Abdulrahman ibn Askar sai ya fara kawo iddar ta haife ciki. Ya ce alhamilu, mace mai ciki, yubri'uha war'ul hamli, haife ciki yana kuɓutar da ita.
يبرئها ما كان وضعته.
Makana kawai, makana, duk yanda yake, duk yanda yake kuwa, ko da jini ne ta yi ɓari, an tabbatar cewa ciki ne, to ta gama idda. Yasa ba a ce wadda za ta idda da haife ciki sai cikin ya kai wata 1 ko 2, a'a, matuƙar an tabbatar wannan abu da ya fito daga cikinta ciki ne, to ta gama idda, ko da bai fi wata 1 ba, ko da bai wata 1 ba. Wara'atu muhallaka, ta haife shi alhali yana abin fidda halittarsa, ta haife shi alhali an riga an suranta shi yadda in ka gani ka san lalle mutum ne, ko ma ba a suranta shi ba, a da zamo jini ne ko abin da ya kama da haka.
وغير مكلف.
Malamai suke cewa hanyar da ake bi a gane cewa wannan jini da ya fito daga mace ciki ne ta yi barinsa ko a'a jini ne na ciwo, shine a samu ruwa tafasasshe a zuba a kan jinin. Don aka ga ya narke, to ya narke, ya zama ba ciki ba ne. Amma aka ga da aka zuba masa ruwa tafasasshe bai narke ba, to wannan an tabbatar cewa ciki ne. Shi yasa Ya zama tayi ne, ya zama kenan asali ciki ne kenan.
Ya zama tayi ne kenan.
Shi yasa da zarar wannan da ya fito daga mace, ta gama idda.
وتعتد الحرة.
Kuma aka ce ko da zai fito daga gare ta bayan saki da gwargwadon kifta ido, da a ce mijinta zai sake ta ƙarfe 9, 9 da minti 5 sai ta haife ko ta yi ɓari, ta gama idda. Ko a ce mijinta ya mutu tana da ciki, ya mutu ƙarfe 10, 10 da minti 5 sai gashi ta haihu, to shi ma dai ta gama ta kama, shikenan ta gama ta kaba a sannan.
Na'am.
To
وتعتد الحرة الحائض بالوفاة.
Ya to an gama bayani akan iddar wadda take mai ciki, wadda an faɗa cewa iddar ta ta saki ce ko ta gama, duk za ta idda ne da zarar haife ciki.
Na'am.
To sai kuma aka dawo bayani akan iddar wadda take aka mutu aka batta alhali ba ciki. Ya ce wata ataddul hurratul ha'il, mace wadda take ya ba baiwa ba, wadda take kuma ba mai ciki ba, ita tana yin idda idan mijinta ya mutu ya batta
بالوفاة. 4 أشهر وعشرة.
Kwana wata 4 da kwana 10, wata 4 da darare 10.
ولو بكرا.
Wannan fa wajibi ne te wannan iddar, wannan takabar, ko da budurwa ce,
أو صغيرة.
ko da yarinya ƙarama ce wadda bata isa a sadu da kamarta ba. Kai, da a ce za a aura masa jinjiniya sai ya mutu ya bar jinjiniyar nan a matsayin matarsa, to dole jinjiniyar nan za ta yi masa takaba, za ta yi masa takaba inda kuma za ta gaje shi, kuma duk sadakin da aka ce za a bata ta cancanta.
أو يائسة.
Ko da wadda ta daina yin jini ce, ko da wadda ta fidda ƙauna ne daga zuwan jini gare ta, ta fara manyanta, to dai in mijinta ya mutu ya batta, za ta yi wannan iddan ne ta kaba wata 4 da darare 10.
وعلى المدخول بها هيبة.
Amma akwai wani abu da yake ya kamata a gane a nan. Da aka fita cewa iddar mace in mijinta ya mutu ya batta, in dai ba mai ciki ba ce, ta wata 4 da kwana 10, to amma dole a wata 4 da kwana 10 ya zamo ta yi jini aƙalla sau ɗaya. In dai wadda take yin jinin ce, to dole sai ya ta yi jini sau ɗaya. Da wata 4 da kwana 10 za su cika jinin bai zo ba, alhali ko ga al'ada ta tana yin jini, to za a ce ta saurara tukuna. Saboda me? Saboda yiwuwar akwai ciki. To illa an takuna adatu duhuriha aksara min ash-shuhuri, sai fa idan ya zama ita ga al'ada sai a wata 5 take jini sau ɗaya, ko a wata 6 take jini sau ɗaya.
تكون عادة طولها أكثر.
To misalan jinin ya zo mata kenan ya ɗauke, sai kuma mijinta ya mutu. To wannan aka samu wata 4 da kwana 10, ko da bata yi jini ba a cikin wata 4 da kwana 10, sai a ce ta gama idda.
Na'am.
وتقتصر عليها.
Sai ta takaita bisa wannan watannin 4 da kwana 10.
والأمة بشهرين.
Wannan da aka ce za a idda da wata 4 da kwana 10, an faɗa cewa hurratu, wata ataddul hurratu. Idan baiwa ce fa mijinta ya mutu ya batta, to za ta yi takaba wata 2 wa hamsin layalin da darare 5.
بشهرين وخمس ليال.
Shi a can mace wadda take ya, ko da a ce mijinta bawa ne ya mutu ya batta, za ta yi idda wata 4 da kwana 10. Nan kuma mace wadda take baiwa, ko da a ce mijin nata ɗa ne ya mutu ya batta, to za ta yi idda ne da wata 2 da kwana 5.
والكتابية
Da a ce matar ba kitabiya ce, ba yahudiya ce ko ba nasariya, ya zama musulmi na aurenta sai ya mutu ya batta.
تحت المسلم كالمسلمة.
To a nan akwai zantutuka biyu. Akwai ƙaunin da ya fi shuhura, shine cewa ai matsayin tafiyar ta ɗaya da musulmi, da wadda take musulma, shi yasa za ta yi idda da wata 4 da kwana 10.
وقيل تستبرئ بثلاث يوم.
Amma wasu malaman suka ce a'a, ai za ta tsarkaka ne, za ta halatta ga maza ita a jini 3. A sannan wato haƙƙi ne kuma na shi mijin da ya mutu ya batta. Ita matan nan tasa da yake ba yahudiya ko ba nasariya, to a tsare ta daga ta yi aure bisa wannan ƙaulin sai ta yi jini 3.
Na'am.
Amma bisa wancan ƙaulin na farko za a tsare ta ne, ma'ana za a hana ta yin aure har sai an samu wata 4 da darare 10.
إن كانت مدخولا بها.
In fa ta tare a gidansa. Amma da a ce zai auri ba kitabiya ko ba yahudiya, an ɗaura musu aure, kafin ta tare sai Allah ya kaddara ya mutu, to wannan ba magana ta idda. Na mai ta wannan idda ta kawai dan ne dan tabbatar da cewa ba ta da ciki daga mijin nan nata musulmi. Ita kuwa mace wadda take musulma da aka ce ko da bata tare ba, miji ya mutu sai ta yi masa takaba, to wannan ita takabar tata ibada ce, ibada ce, tunda an san ba yiwuwar ma ciki, ba magana ciki, to wannan takabar da za ta yi ita ibada ce.
وإلا
Ita ko wannan don tabbatar da kuɓuta ne, tunda ita ba wadda ta cancanci ta yi ibada ba ce, tunda ba musulma ba ce.
Na'am.
Ibada tana inganta ne daga wanda yake musulmi. Wa zalika al-islamu fal furu'u bidunihi tasihuha mamnu'u, yanda Imriti yake faɗa a Nazmul Waraqati. Wa illa, idan bata tare ba, ba komai a kanta.
فلا شيء. وتستبرئ أم الولد بموت سيدها.
Da a ce baiwa mai gidanta zai sadaka da ita, shikenan sai ta haihu da shi.
To kuma sai Allah ya kaddara mai gidan nan nata ya mutu. To abin da za a yi kafin ta samu damar ta yi aure, wanda yana mutuwa ta zamo ya, tana yana mutuwa ta zamo ya. To amma a yanzu dan ta zamo ya sai a ce kenan yau yau ɗin nan da mutuwarsa za ta daura aure? A'a, ba ta da damar ta daura aure da wani, dole ne sai ta yi istibra'i. Ita abin da za ta yi a nan ba idda ba ce, istibra'i ne, istibra'i ake kiransa. Ummul walada tana istibra'i idan mai gidanta ya mutu da jini ɗaya.
بأيمة
In ta jini sau ɗaya to kuma shi kenan sai ta tana da damar ta yi aure. Kuma haka ba da a ce yana da rai ta haihu da shi, bai wasu ce ta haihu da shi, sai ya ce kuma ya ‘yanta ta, ba ma sai ta saurari mutuwarsa ba. To shi ma dai abin da yake akwai za ta yi istibra'i da jini ɗaya.
Na'am.
وتعتد لموت زوجها قبله.
Amma da a ce mace wadda take Ummul walada, mai gidanta kuma sai ya aurar da ita, tun yana da dama dan ta haihu da shi bai hana ya ce ya fidda ita daga matsayin da take da shi tare da shi ba, wato da cewa sadakarsa ce, a'a ya ce shi ta je ma ta yi aure, ya iya ɗaura mata aure. To ya ɗaura wa macen da take baiwarsa ce ta haihu da shi aure da wani, ta zamo matar wani, sai kuma mijin nan nata ya mutu, to ya za a yi kenan? To yadda Ummul waladan nan za ta yi idda saboda mutuwar mijin nan nata kafin mai gida ya mutu.
قبله. كالأمة.
Za a ce ta yi idda ta yi ta kaba kamar yadda baiwa take, ta yi wata 2 da darare 5.
Na'am.
وبعده كالغرة.
Idan ko sai da mai gida ya mutu, to wannan za ta yi idda don mutuwar miji sai ta kamar ya, tunda mai gida yana mutuwa ita ta zamo ya.
Na'am.
Shi yasa hukuncin ta hukuncin kowace ya ne.
وتنتقل الرجعية
Limauti zawjiha Da a ce mace mijinta zai sake ta saki ɗaya ko biyu, tana cikin idda kuma sai Allah ya karɓi ransa, to yanzu wannan idda da ta fara ta saki sai ta daina, ta koma iddar mutuwa, ta koma ta kaba.
إلى عدة الوفاة.
Ta koma ta kaba. Ko da a ce misali ta ga tsarki biyu amma ba ta ga tsarki na uku ba, sai Allah ya kaddara a mijin nan nata da ya mata saki ɗaya ko biyu ya mutu, to yanzu sai a ƙyale maganar idda ta saki a koma ta kaba ta mutuwa.
Na'am.
Kuma za ta gaje shi, dole za a ba ta gado. Kal amatil mudallaqati, ina wani misali kamar baiwa wadda yake an sake ta
يموت زوجها
da mijinta ya mutu bayan ta ‘yantu a alhali tana cikin idda, to shi ma sai ta ƙyale iddar ta saki ta koma idda ta mutuwa. Illa iyaka ita wannan tunda baiwa ce ba maganar gado, tunda bauta ɗaya ce daga cikin mawani'ul irsi da aka faɗa a kalmar nan ish laka rizqun, ish laka rizqun, wanda raɗin ita ce rizqun, raɗin riƙo bauta, bawa baya gado, ba a gadonsa. In ya mutu dukiyarsa gaba ɗaya ta mai gidansa ce.
وعلى المتوفى عنها إعداد.
Dole ne duk matar da mijinta ya mutu ya batta ta yi mummunan kaba, wato abin da ake kira ta kaba.
مدة العدة.
Matuƙar wannan iddar da za ta yi.
وهو
Me ake kira ta kaba shine ta bar shafa turare da yin ado da kayan ado na ƙarfe ko tufafi na ado ko alkwalle ko ƙunshi.
والهنة.
Duk macen da mijinta ya mutu ya batta ba za ta yi wannan ba.
ولا تنتقل.
Wajibi ne idan mace mijinta ya mutu ya batta ta zauna a gidan da mijin ya mutu ya batta har sai ta gama ta kaba.
إلا أن تخاف عورة.
Sai fa in tana jin tsoron al'aura, misali kamar gidan yana neman haɗowa ko ya zama waje ne masalan da ɓarayi ke yawan hakkewa, to wannan tana iya tashi daga nan ta koma wani.
Fatu lazimu saniya, illa iyaka ba fa cewa aka yi ta sa yawo a gabanta ba, dan ta bar gidanta na farko ta ce kuma shikenan daga wannan ta sake koma wannan ta koma wancan. A'a, wajibi ne in ta koma gida na biyu ta ci gaba da zama a wannan, ta lazimce shi.
وهي أحق بالسكنى من الورثة.
Da a ce mace mijinta zai mutu ya batta a gida, to yanzu zaman da za ta yi na takaba dole a ƙyale ta, ko da akwai magada za a ce kafin a raba gado ku bari ta gama idda, ko kuma in an raba gado ma dole ku haƙura sai ta gama idda, ta gama takaba kafin ku ce ta fita. Ta fi cancanta da zama minal warasa fiye da magada ko masu bin bashi.
والغرماء. ولا تخرج إلا للضرورة.
Mace tana ta kaba dole ne ta zama na a gida, ba daidai ne ta fita ba, sai fa in fitar ta zamo dole, sai fa in fitar ta zamo dole.
ولا تبيت
Kamar ya zama ba ta da abincin da za ta ci ko abin da ya kama da haka, kamar sai ta nemo ruwa, ba ruwa a gida, dole in ba ita ta je ta nemo ba, ba mai kawo mata, ko akwai abinci amma ba abin dafawa, ba itace, ba wanda zai kawo mata itacen kuma, to wannan ba ta da kuɗin siye, dole ta fita ta nemo itacen. Ko kuma suna da dabbobi, in ba ita ta je ta yi ciyawa ba, ba wanda zai. To duk irin wannan in dai ba wanda zai yi to ya halatta. In ba wanda zai yi, a ba ya halatta. Kamar yadda yake ya halatta ga ita mai takaba ta je kasuwa don siyo abinci ko kayan miya ko abin da zai gyara abinci, in dai ba ta samu wanda zai siyo mata ba, amma ta je ta ciniki, wannan ba daidai ba ne. To kuma ba halatta ta ce za ta fita zuwa wata tafiya, ko da hajji ne ko ziyara ko kasuwanci ko cewa ana wani biki ba za ta je, shine ta hani'a, farin ciki, ta farin ciki minna. Ba daidai ba ne mace tana ta kaba a ce kuma an ganta gidan yini. Haka nan ba daidai ba ne tana ta kaba ta fita don ta'aziyya. Wasu malaman suka ce ko ubanta ne ya mutu ta zauna ta ci gaba da takabar, a ta masa addu'a inda take. To
ولا تبيت بغيره.
ba daidai ba ne mace da mijinta ya mutu ya batta ta kwana a wani gida daban ba gidan da mijin ya mutu ya batta ba, sai fa idan akwai wata larura.
ولا نفقة لها.
Wala ba faɗuwa. Wala nafaqata laha. Macen da mijinta ya mutu ya batta ba a bata abinci daga dukiyar mijin in dai ba mai ciki ba ce.
وإن
To
وإن كانت حاملا.
A kai ko da ba tana da cikin aka ce ba za a bata ba, saboda haƙƙinta na ci daga dukiyar mijin ya ƙare da mutuwarsa. Yanzu da abin da aka bari na magada ne, illa iyaka kamar irin nan in magada sun ga ta ɗiba ko su bata daga ciki sun kyauta, amma dai abin da babu shine ba za a yi musu dole sai sun bata ba. In sun ga su bayar a sun kyauta ƙwarai.
ونفقة الطفل من ماله.
Da a ce mace mai ɗan jinjiri ƙarami mijinta zai mutu, uban jinjirin nata ya ƙyale ta, ya zama jinjirin yana buƙatar abinci. To abin da yake akwai, in jinjirin nan yana da dukiya a ɗauka daga dukiyar a sai masa.
فإن لم يكن له مال.
Idan bai da dukiya,
أو لم يقبل
sadiya gairiha, ko kuma ba zai karɓi nonon waninta ba, da zima ha'in ra'u, ya zame mata dole ta zauna ta shayar da shi.
لزمه
Ya zame masa ta dole ta zauna ta shayar da shi. To sai mu tashi nan, an gama bayani akan takaba wanda aka mutu aka batta. Za a shiga kuma bayani akan saki. Matar da aka saki me ke lizimce mata na daga idda, shine bayanin da za a shiga. Allah ya fahimtar da mu.
Shakar makallahu.
Na.
Dangane misali kamar da wanda ya aure mace ta biya bai huda ko ba nasariya.
Na.
Yace dangane da wajen kamar tsarki dangane da janaba ko al'ada.
Eh, ai za a yi mata dole. Yau ba za a yi mata dole ta ringa yin wanka saboda mijinta musulmi, musamman saboda haira ma, saboda wannan wajibi ne. Janaba za a shawarce ta, in ta ki ba za a yi mata dole ba. Saboda me? Ai bai hana ba a hana miji ya sadu da matarsa tana cikin janaba ba. Yawa ba a hana ba, amma mace ta tsarkaka daga jinin haira ba ta yi wanka ba, kaga wannan an hana, wala ta karabu hunna.
Akan kalla, kamar wancan lissafin wata, za a lissafin watan ne kwana 30 ne ko 29?
A'a, yadda watan ya kama.
Yauwa, in dai ba in dai a tsakiya ne, in dai a farko ne, in a farko ne, yauwa. Amma idan a tsakiya ne, an kwan 15 ga wata sai mijin ya sake ta, aka kwan 14 sai ya zama wata ya yi nukusan, sabon wata ya kama. Kaga yanzu a iddata an samu kwana 14. To a wata na biyar dole sai ta cika kwana 16, sannan dole za a isinci watan kwana 30. Amma wanda suka zo a tsakiya, yadda duk ya kama shi kenan. Sun yi 29 ta yi wata ɗaya, in kuma sai da ta yi 30 ma, to sai da ta yi 30 an ka samu 30 ɗin ne ta yi wata ɗaya. To ina za mu tashi? To, bismillahir rahmanir rahim. To wannan fasali ne
في شروط المقدم
a cikin sharuɗan muƙaddami a ɗariƙar Tijaniya, da yadda kuma dan laƙana wanda aka gabatar da shi don ya ringa laƙana wuridi na Shehu Tijjani, wanda yake haske ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
تلقين الورد وأما شروط من يكون
Muqaddama wa ma qad yura'a min umurin akidati fa idhnun sahihun summa ahliyatun lahu wa ilmun bi arkanin liwurdin wazifati wa ma yalzamu al-murida inda duhulihi wa ba'du wa ma yuqra li ibra'i zimmati wa ya'lamu anna suhbata shaykh tanzibu ila haratil mawla bi sidqi mahabbati wa annahu min abidiha wa abiliha wa kun haziran min ghairi zafil aqidati wa hadha aqallu ma yura'i al-muqaddimu طهارة وفريرة وزد ذا ديانة وأقل أمانة وحلم سياسة ورفع لهمة.
muridan ala
ساتش ببعض وسائل شيء.
وأما شروط المقدمة
Amma sharuɗan wanda zai zama muƙaddami a wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, kafin a ce an baiwa mutum matsayin muƙaddami na ɗariƙar Tijjaniya,
وما قد
da abin da yake wajibi a tsaya a kula da shi min umurin akidati, daga lamurra masu ƙarfi.
على فإذن صحيح.
Na farko shine ya zamo shehin da zai masa matsayi, zai bashi matsayin muƙaddami yana da izini ingatacce.
ثم أهلية.
Sannan shi kuma da za a bashi matsayin muƙaddami ya zamo ya cancanta a bashi matsayin muƙaddamin. Ya zamo shi ɗin nan da za a bashi matsayin muƙaddami wanda yake ya cancanta ne, ba kowa a ɗauka a bashi muƙaddamanci ba.
وعلم بأركان
Sai kuma abu na uku, ya zamo ya san rukunan wuridi, ya san rukunan wazifa,
وظيفة وما يلزم
ya san abin da yake lazumcewa muridi idan ya shiga wannan ɗariƙa. Me ake buƙata daga muridin da yake son ya shiga wannan ɗariƙa? To wanda za a yi wa muƙaddamanci ya zamo ya san wannan, da kuma abin da yake lazumcewa muridi bayan ya shiga ɗariƙa.
وبعد وما يقبى
Ya san abin da ake buƙatar ɗan ɗariƙa in ya bari a ce sai ya rama don kuɓutar da zimmarsa.
ويعلم أن
Wajibi ne wanda za a ba shi matsayin muƙaddami ya san, ya tabbatar da cewa abuta shehunnai tana jan wanda abuce su ne zuwa halarar Ubangiji wanda ke tafi da lamarin komai, inda ya abuce su da gaskiyar soyayya.
وأنه من عبيدها.
Min abidiha, ya san cewa shi ɗin nan yana daga bayan halarar Ubangiji, kuma ya san hanyar da ake bi a je halarar, ya san yadda take.
وخبيرها. وكن حذرا من
Ka zamo mai kiyaya daga wani wannan a wajen aƙida. Wanda bai da wannan ƙudurcewar, a'a, shi ya mai da kansa a matsayin muƙaddami kamar wani Ubangiji ne ƙarami ko abin da ya kama da haka, wannan ka kiyaye shi. Ana jan bayin Allah ne zuwa ga halarar Allah, ba ana naɗa kai a kansu ba da cewa ai an koma wani abin a bautawa ko a'a, ko kaɗan, Allah kaɗai shi ke abin bautawa.
وهذا أقل ما يرى المقدم.
Wannan shine mafi ƙarancin abin da wanda zai ba da takadimi ga wani yake wajibi ya kula da shi kafin ya ba da takadimin.
مزيدا على طهارة.
Ƙari bisa tsarki da kula da abin da yake sallar farilla. Ba dama a ba wani muƙaddamanci a ɗariƙar Tijjaniya sai ya zama duk matsalolin tsarki ya sani, ya samo, ya san sallah, ya san abin da yake yi a sallah.
Ka ƙara cewa wanda duk za a ba muƙaddami ya zama mai kula da addini, mai zurfin hankali, mai amana, mai haƙuri, ya iya tafi da lamarin al'umma, kuma mai ɗaukakakkiyar himma, ba wanda dan yana muƙaddami yau roƙi wannan wancan, yau ya taru wannan da bukatarsa ba ko ɗaya, sai wanda yake ganin haba ai sai dai shi a zo ya bayar, ba shi ya roƙa a bashi ba. To alhamdulillah, sun tashi bi ba'da wasaya shehi usi muqaddama.